Runabout ɗin an yi shi da soso, an yi shi da cross, an yi shi kuma ba mai inganci ba. A yanzu ma haka magana da ake da shi kafin a sannan ya kirkice kuma ya tsage, kaga yana ne ya faɗi kenan. Dan haka, assalamu alaikum, sunana Honorable Shitu Marafa Gaya, kuma ɗan Kwankwasiya. Tarihi dai abu ne da yake da nisa, sai dai abu a taƙaice: an haife ni a ƙaramar hukumar Gaya, na tashi a ƙaramar hukumar Gaya, na yi duk wata makaranta ta a ƙaramar hukumar Gaya, na soma aiki a ƙaramar hukumar Gaya, na yi SA na Malam Ibrahim Shekarau, kuma sannan dai daga haka aka ci gaba da harkoki na siyasa. Alhamdulillahi, gwamnatin jihar Kano gwamnati ce da ta zo da kyakkyawan niyya, gwamnati ce ta matasa, gwamnati ce ta dattijai, gwamnati ce da ta zo akan lokaci. Akan lokaci shi ne mutane sun manta tarihi. Aiki baya yiwuwa sai an gyara. Ba wani aiki da yake yiwuwa ba a yi gyara ba. Gyara in the sense shine in baka rushe ba, babu yadda za ka kawo sabon tsari. Misali, yanzu maganganun da mutane suke yi akan rushe wannan round, in an tuna ma Nasir El-Rufa'i ba rushe-rushen da bai ba, amma daga baya gwamnati da mutanen Kano da mutanen Kaduna su suka fi kowa mora. Ba wanda ba su surutu cewa an rushe gada ba, gada ce take kaza, an yi kaza kaza kaza. To amma daga baya gada da ta zo, sai gada ta zama ita ce alheri, yayi ninkin ba ninkin gadar da wacce ya rushe. Da ai mutane suna da haƙuri ko mutane suna da saurare, da sun jira su ga me Malam Abba zai yi a wannan tsarin gwamnatin nashi. Wato duk wanda ya san Abba ya san shi da ƙwaƙwalwa, ya san shi da tunani, ya san shi da ayyuka na gari, kuma na tabbatar ba zai ba wa mutane kunya ba, kuma zai ayyukan da ya kamata, zai alherin da ya kamata, zai tafi da yadda ya kamata. Za a saurara a ga rawun ɗin da yake na zamani, tunda shi injiniya ne, injiniyan kuma na gaske. Wannan shine bayani na. Wanda ba su da tarihi sai na runabout ɗin an yi shi da soso, an yi shi da cross, an yi shi kuma ba mai inganci ba. A yanzu ma haka magana da ake da shi kafin a sannan ya kirkice kuma ya tsage, kaga yana ne ya faɗi kenan. Dan haka in an zo an ga abun da zai cutar da al'umma, ba he mota tana tafiya kawai faɗo ba sani ba. Dole za a kawo sabo, a kawo sabon tsari, a kawo sabon wani abu, kuma mutane su yi haƙuri su gani. Shi ne misalin da na bayar da ma Nasir El-Rufa'i. Ma Nasir El-Rufa'i ya zo ya tadda gada ta kawo, ya rushe ta, yanzu wace iri yayi? Yanzu misali, ka ɗauko duk wannan rushe-rushen da ake yi, ba mutanen da ba sa ƙauna ko ba an yi alƙawari. Kafin wannan lokacin gwamnati ta faɗa wa mutane cewa ita gwamnati in ta zo, duk abin da ba a yi shi a daidai, komai girmansa komai yawansa, sai ta rushe shi. To da haka mu da muke cikin wannan gwamnati muna ganin gwamnati daidai take, kuma muna addu'a Allah ya bashi nasara, Allah Ubangiji ya sa ya mai da Kano abin kwatance a duniya.
Mu je zuwa farin.
Wanda ya yi ya saurara ya ga me Abba yake da niyyar yi nan da shekara ɗaya, ba wannan labarin ake ba. Za a ga yadda za a kai yaran talakawa makaranta, za a ga yadda za a ba da ilimi kyauta, za a ga yadda za a dada abinci, za a ga yadda za a dada uniform, za a ga yadda za a yi abubuwa na ci gaban Kano da dawo da tattalin arzikin Kano, ba wai tarkace ba. Ya za a zo a ce ban da hauka, duk duniya ina ake rushe makaranta a ɗaki? Ba inda ake wannan makaranta daɗa ta ake, yawa muke daɗa yi. Yanzu misali management, duk wanda ya kalli abin da aka yi management sai ya tausaya. Yanzu ya kai ana ɗauka, akwai faculty da ake ɗaukan mutum 100,000, amma yanzu da ƙyawa aka ɗau mutum 15,000, saboda babu wajen da za su yi. Wannan shine.
Mu je zuwa.